Duk ainihin bayani da ƙasar Najeriya za ta yi farko-farko na makasudin da ya sa wannan jirgi aka saukar da shi a ainihin Burkina Faso, a farko-farko wayannan ƙasashe guda uku ba yarda za su yi da haka ɗin ba. Saboda menene? Saboda ainihin a wannan ƙasashe dama tun farko ba su yarda da ainihin a tsari na ƙasashe na ECOWAS ba. Menene ko rashin yadda? Saboda ECOWAS ta so ta yaƙe su, sannan kuma rashin yadda da ka'idoji da abubuwan da ECOWAS ta gindaya a wannan ƙasashe uku, musamman ma na Burkina Faso, Mali da kuma Niger, shi ne yasa suka fita daga tsari na ECOWAS. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine babu yadda za a yi a ce jirgi haka nan ya sauka a wata ƙasa ba tare da akwai matsala ba. Abinda ainihin jami'ai na ainihin sojin sama suka bayyana cewa an samu matsala ga wannan jirgi, ko kuma ce a wannan jirgi, shine dalilin da ya sa ya yi wannan sauka a ainihin ƙasa ta Burkina Faso. A ka'idoji na ainihin sufuri na jiragen sama na duniya ya nuna cewa jirgi yana iya ya sauka a filin jirgin sama mafi kusa da shi in har jirgi ya samu tangarɗa ko kuma matsala. Abu na uku kuma shine ita Najeriya yanzu duk bayanin da za ta yi mu ya zama mana wani abu na kunya, na jin kunya, wani abu da ya zama na rashin kwarewa da kuma rashin tantance ainihin lafiya na jirgi, idan ma ainihin dalilin da ya sa jirgin ya sauka kenan.